Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna wallafar Nana Halima. Da Rahama suka yi karo ta dawo daga siyar da abinci, tana ganin Rauda ta ce, "Yau kin samu sake har da tafiya gidan yaya Ummi ko?" Bata iya bata amsa ba, ta wuce ɗakin Umma har lokacin kirjinta na bugawa. Umma da ta ga shigowarta tana tsaye tana gyara labule ta ce, "Ke kuma lafiya na ganki wujiga wujiga?" Sai ta zauna ta sauke numfashi ta kalli Khairu ta ce, "Ummul Khairu, ba ni ruwa." Bata musa ba, ta tashi ta kawo mata a kofi ta sha, ta dire kofin tana sauke ajiyar zuciya. Umma ta ce, "Lafiya?" "Umma, gidan sarki su Habiba suka ja ni na raka su." "A ina kika gansu?" "Lokacin da na dawo daga gidan yaya Ummi suka ce na zo mu je tunda ban taba shiga ba." Kairi ta fashe da dariya ta ce, "To anti, shine kuma kike wannan hakin?" Umma ta ja tsaki ta ce, "Ragonta irin ta Rauda fa." Rauda ta ce, "Umma, dokuna fa na gani za su biyo ni. Na tsorata zan gudu na je na bangaje dan sarki." Ta buɗe baki ta ce, "To, amma dai ba a yi miki komai ba ko?" "Mari na yayi Umma, ya dinga ce min mutunci, wai yar talakawa. Ya saka a yi min hukunci, sai Allah ya kawo Habiba. Ta dinga yi masa kirari sannan ya haƙura. Wallahi ba shi da imani, bai san darajar ɗan adam ba. Na tsane shi, san ba na son sa. Kuma wallahi ba dan ina jin tsoron doki ba, babu abin da zai hana ni mayar masa da maganar da ya faɗa min." Umma ta murmusa ta ce, "Ke dai tunda kin kuɓuta alhamdulillah. Batun kina son sa ko ba kya son sa kuma ai bai tashi ba. Daman ke meye naki da zaki so shi? Ai sai kallo daga nesa. Naji ana labarin sa an ce ba shi da kirki sosai, gwara da Allah ya sa tsoron doki ya hana ki yi masa tsiwa. Umma, sai ma Habiba na baki labarin sa. Ni ma gashi na ga zahiri ba shi da kirki ko kaɗan." Umma ta ce, "Tunda dai lafiya dai, ai alhamdulillah. Mari kuma Allah zai saka miki." Khalil da ya shigo yake cewa, "Anti, ɗazu Rahama ta zo tana faɗa wai yau baki je siyar da abinci ba." Shiru ta yi bata amsa ba, ta kwanta akan katifar Umma har lokacin ƙirjinta na bugawa. Fuskar Aliyu na wulga mata a idanuwanta. Suko sa Asad ba su suka dawo ba sai dare, har lokacin babu wanda ya san me suka tattauna akan hanyar su. A gajiya Asad yake, ko da ya raka mahaifin nasa ɓangaren sa, nasu ɓangaren ya shiga, ya tarar da Suhail a falo shi shi kadai a zaune. Yana ganin sa ya miƙe tsaye yana faɗin, "Welcome back, Prince." Kai kawai ya iya ɗaga masa, ya shiga cikin ɗakin sa. Ganin haka Suhail ya murmusa, zuciyarsa falfarin ciki ya fita. Wanka Asad yayi ya canja kaya zuwa marasa nauyi. A gajiye yake sosai, yana so ya samu hutu, amma kiran wayar mama ya hana shi sukuni, tun suna hanya take waya. Hakan ya saka shi fita ya nufi ɓangarenta. A zaune ya tarar da ita, daga ita sai Suhaima, ya shiga da sallama. Kallonsa take yi har ya zauna kusa da kafafuwanta. Ta kalle shi ta ce, "Kun sha hanya?" Idanunsa ya limshe ya buɗe alamun sosai ma kuwa. "Me kuka tattauna akan hanyar taku?" Kallon mama yayi kafin ya buɗe baki ya ce, "Mama, ba mu yi komai ba." "Ƙarya ba ta tsarin halayyar ka Asad, ka faɗa min me kuka tattauna." Juya idanuwansa kawai yayi bai ce komai ba. "Ka fi kowa sanin bana jure wannan shirin naka ko? Yi min magana, kun tattauna game da sarautar ka?" Kamar zai yi kuka ya kalle ta ya girgiza kai alamun a'a. Ta fusata ta ce, "Magana za ka yi min malam, kun tattauna ko a'a?" "Mama, ba mu tattauna akan komai ba, inda mun yi mahaifiyata ta san ba zan ɓoye mata ba." Abin da ya iya faɗa kenan yana dafe jijiyoyin kansa da suke harbawa. A gaje yake sosai, ga maganar mama tana sake ɗora masa damuwa. Suhaima da take kallon mama kamar za ta yi wa yayanta kuka, ta san ya gaji, gashi baya son magana, gashi sai tsawa take yi masa kamar ba ita ba. Kallon Suhaima ta yi ta ce, "Kawo masa abinci ya ci." Miƙewa ta yi, babu jimawa ta kawo masa, bai musa ba ya karɓa ya ci abin da zai iya ya bar ragowar. Ta kalle shi ta ce, "Na ji na ƙyale ka yanzu, amma ka sani gobe za ka faɗa min abin da kuka tattauna. Sannan ni fa ban amince da Suhail ba, mahaifinsa munafiki ne, ka kula da shi sosai. Bana so ina ganin ku tare don komai zai iya faruwa. Bana son komai a duniyar nan da zai kawo tangarɗa a cikin sarautar da za ta dawo hannunka." Rausayar da kai yayi a hankali ya ce, "Sarauta again? Eh, ita ce burina, kuma matuƙar ina raye sai kayi. Ka je ka nutsu, gobe za mu ci gaba da tattaunawa." Kallonta yayi ta ware idanuwanta a cikin nasa, ya sauke nasa ƙasa ta ce, "Asad, ko kai baka isa ka ce ba za ka yi mulkin nan ba, matuƙar na isa da kai. In ka ga baka yi wannan sarautar ba, to ka tabbatar bana raye." Kai ya jijjiga kawai yayi mata sallama ya miƙe, ya kalli Suhaima da take kallon sa ya ɗauke kansa ya fita. Suhaima ma bata ce komai ba, ta miƙe ta shige ciki. Ita ma maman miƙewa ta yi ta shirya tsaf sai ɓangaren mai martaba.
Ba. Lokacin da ta isa, yana zaune a gefe guda yana duba littattafai kamar ko da yaushe. Ta shiga ciki da sallama, ya amsa mata, ta ƙarasa ta zauna ta ce, "Kun sha hanya, barka da dawowa." "Barkanki, ya daren?" "Alhamdulillah, ya ƙarfin jikin naka?" "Mun gode Allah." Shiru ne ya biyo baya, babu mai magana kafin ya ce, "Aliyu baya gidan nan ko?" "Ban gan shi ba." Ya ajiye littafin hannunsa ya ce, "Ban san me yasa Aliyu yake halayya irin wannan ba. Me ribar abin da yake yi? Shi ko gudun zagi ma baya yi, a ce yana daga cikin manyan 'ya'yana, a ce kuma shine wanda ya fi kowa gurɓacewa." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Ban san me yasa Aliyu yake haka ba, kuma takawa kafi kowa sanin yadda aka sha wahala lokacin suna yara wajen kare su daga mugayen sihirin da ake musu. Ni na fi tunanin kawai sihiri ne a jikinsa. Ko da yaushe ke Aliyu baya laifi, asiri ne a jikinsa ko? San ba kya duba yanayin ɗabi'unsa, me yasa Asad shi baya yin abin da yake yi, wanda suka yi asirin Aliyu kawai suka tsana?" Shiru ta yi bata amsa ba, ya kuma cewa, "Ɗabi'un Aliyu suna daga cikin abin da yake sake tayar min da hankali, da kunya a ce ɗan da na haifa a ciki na shine yake irin waɗannan halaye marasa kyau da daɗin ji, kuma a haka yake burin kasancewa sarki a garin nan. To ya za a yi, sai haƙuri ai." Shiru ne ya biyo baya, dan ita dai ba ta son maganarsa, shi yasa ta katse shi kafin ta ce, "Ya batun ajiye sarautar taka? Na jinkirta zuwa nan da wani lokaci, ina so komai ya zama daidai, kara bar baya da ƙura. In kuma kafin lokacin na bar duniya shikenan." Nan ma shiru ta yi bata ce komai ba, zuciyarta na ci gaba da faɗa mata ƙarya da gaskiya akan komai da ya shafi lamuran gidan sarauta da take ciki. Washe gari ko aikin gida Rauda bai samu ta tashi ta yi ba, duk da dama aikin na Rahama ne, ciwon kai ne ya yi mata mugun kamu da ƙyar take iya juya kanta. Har su kai da suka tafi makaranta bata sani ba, tana bacci sai ƙarfe 10 na safe ta tashi. Ta yi mamakin baccin dan bata saba jimawa haka ba, sosai ta ji daɗi dan ciwon kan ya ragu. Wanka ta yi ta karya ta zauna a kusa da mahaifiyarta suna hira har aka yi azahar, babu inda ta je, tana kusa da ita. Duk da tana so ta fita ta je gidan da take karɓo sarin alawan madara, amma ta kasa fita. "Ke Rauda, ke Rauda, maza fito," baba ya faɗa daga waje. Miƙewa ta yi ta fito ta gan shi da kular da ta saba fita siyar da abinci, ta ce, "Baba gani." Kallon ta yayi ya ce, "To maza a tafi, na 2,300 ne, ki lissafa da kyau idan zaki ba wa mutane." Kallonsa take yi da mamaki a fuskarta, ganin hakan ya saka shi cewa, "Wai ke a tunaninki dan jiya baki fita ba yau ma ba za ki fita ba? Yo ko saurayin naki ya kawo min abin da ya fi keke, ai sayar da abinci yanzu kuka fara. Rauda, maza ki ɗauka ki tafi, bana son ɓata lokaci." Kairi ce da ta dawo daga makaranta ta fito daga ɗaki ta ce, "Baba, kanta ciwo yake yi fa." Hararar ta yayi ce, "Ta sha magani kafin ta ƙarasa zai warke. Da ko hijabi maza ki tafi kin ji?" Jikinta a sanyaye ta shiga, suka haɗa idanu da mahaifiyarta da take jin su amma bata ce komai ba. Ta ɗauko hijabin da ta fito ta saka takalmi. "Kina wata tafiya kamar kazar da kwai ya fashewa a ciki. In baki hanzarta ba Rahama ta dawo ta barki, wallahi ranki zai ɓaci. In ba kya son zuwa, ai jiya saurayinki ya baki kuɗi. Maza ki ɗauko su ki siya abincin nan kin ji, sai ki yi ta zama a gidan." Bata ce kanzil ba, ta sunkuya ta ɗauki kular ta fita daga gidan, gabanta yana faɗuwa. Tsaki yayi ya fice, babu wacce ta ce komai a cikin matan nasa, saboda duk sun san halinsa, shi yasa kowa ta ja bakinta ta tsoke. Ko a can inda suke zama suna sayar da abincin, Rauda ba ta da walwala gaba ɗaya a ranar. Kana ganin ta ka san ba ta da lafiya, duk da dama ba magana take yi da mutane ba. Tana nan zaune Ummul Khairi ta zo wajen ta ce, "Anti, ki je gida, ni zan ci gaba da siyarwa." Girgiza kai ta yi tana kallon ta ce, "Ya aka yi baki je Islamiyya ba?" Ta ce, "Yau Alhamis ai babu, shi yasa ban je ba. Ki koma gida Kairi, ni ma yanzu nan zan taho kin ji?" Zama ta yi kusa da ita ta ce, "Zan jira ki a nan." Suna nan zaune ga abincin bai kare ba. Rauda ta jijiri yana ɗibanta, ta miƙe ta ce, "Kairi, ɗauki kular nan mu je gida kawai." Ba musu ta tashi ta ɗauka suka tafi. A hankali suke tafiya don sosai Rauda take jin jiri saboda yadda kanta yake sarawa. Titi suka zo tsallakawa. Ummul Kairi ta tsallaka ta barta a nan tana faɗin, "Kya tsallako da kanki dan na san halinki da tsoron titi, ni ba zan jira ki ba." Rauda bata ce komai ba, ta sa kafa akan titin da niyyar tsallakawa, sai da ta zo daidai tsakiya, ba zato ba tsammani ta ji an yi sama da ita an dawo da ita ƙasa, ta faɗa a gaban motar. Wata razananniyar ƙara ta ji a dukkan ilahirin jikinta. Wata razananniyar azaba ta ji a dukkan ilahirin jikinta, musamman ƙafarta. Dalilin hakan ne ya sanya ta sumewa a wajen. Ihu Ummul Kairi ta yi a haukace ta ce, "Anti Rauda." A guje Ummul Kairi ta tsallako. A lokacin Haidar yayi inda take kwance, hankalinsa a matuƙar tashi. Ya ɗauke ta cak ya saka a bayan mota, bai ma kula da Ummul Khairin da take kuka ba, ya shiga motar ya ja a guje, hankalinsa a tashi. Kasancewar titin babu jama'a sosai, babu wanda ya lura da abin da ya faru. Ummul Kairi ta kwasa a guje, ko ta kan kwanukan abinci.
Abincin bata bi ba, ta tafi gida. Babban asibitin kuɗi na garin ya wuce da ita. Jikinsa gaba ɗaya rawa yake yi, fuskarta ta tasa lokaci ɗaya, har lokacin bata motsin kirki. Ƙara gudun motar yake yi har ya isa asibitin. Nan take yayi waya, aka yi sa likitan da yake nema yana nan. Aka fito a gurguje, aka ɗauke ta aka wuce da ita ciki. Gaba ɗaya ya kasa nutsuwa. Yana zaune a ofis ɗin doctor amma zuciyarsa bugawa take yi da sauri. Bai taɓa bige ko da kaza ba tun da ya fara tuƙa mota sai wannan lokacin. Shi yasa hankalinsa ya tashi sosai. Sun jima matuƙa a kanta kafin doctor ya shigo. Yana ganin sa ya kalle shi, alamun ƙarin bayani nake nema. Doctor ya zauna ya ce, "Prince, ta samu karaya a kafarta. Mun yi mata x-ray na kafar. Mun gano ƙashin da yake riƙe kafarta ta baya wanda ya kasance ba shi da ƙwari ya karye shi ma. Kafarta ɗaya lafiya take, sai dai buguwa da ta yi, amma ɗayar gaskiya tana da matsala. Mun yi iya abin da za mu iya. In abin bai yiwu ba gaskiya dole sai an je Egypt." Haidar ya sauke numfashi, ya lumshe idanuwansa, ya buɗe, ya kalli likitan ya ce, "Yanzu jiran me za a yi? Ba za a tafi can ba?" Doctor ya ce, "Dole za a jira ciwon ya warke. In ka lura karaya ce mai jini, ma'ana karaya ce mai haɗe da ciwo. In ciwon ya warke, in abin da muka yi bai yi ba, shine za a fitar da ita." Bai ce komai ba, ya miƙe ya fita, ya shiga ɗakin da take yana kallon fuskarta da ta kumbura, amma kamanninta ba su gushe ba. Kallonta yake, ƙirjinsa na bugawa, ga ƙafarta a ɗaure, ga goshinta ma an manne shi saboda ciwon da ta samu. Numfashi yake fitarwa da sauri da sauri. Da na sanin fitowarsa daga gida gaba ɗaya ta da malmale masa zuciya. Ya fito daga ɗakin suka haɗu da doctor a ƙofar ɗakin, ya ce, "A nemo family ɗinta, amma ba na so a sanar da su ni ne na kaɗe ta, a dai tabbatar musu da cewa za a tsaya ta samu lafiya, ko nawa ne za a kashe." Abin da ya faɗa kenan kawai ya fita daga wajen, bai jira ma ya ji abin da likitan zai ce ba. A can gida kuwa a guje Ummul Khairi ta shiga gida tana faɗin, "Umma, Umma." Umma da ke tsakar gida ta kalle ta tace, "Ummul Khairi, lafiya irin wannan kira haka?" Jikinta har rawa yake tace, "Anti Rauda, Umma, Anti Rauda." Abin da take maimaitawa kenan tana haki alamun ta sha gudu. Hankalin Umma ne ya tashi, ta ƙaraso kusa da ita tana faɗin, "Menene ya samu Rauda? Tana ina? Me ya same ta?" "Wani ne ya kaɗe ta a mota, tana kwance ba ta numfashi Umma. Jini yana ta zuba daga jikinta Umma." Ta kuma faɗa har lokacin bata dawo daidai ba, tana ta faman haki. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ne ya kaɗe ta fa kika ce Ummul Khairi?" "Eh Umma, kuma ya ɗauke ta ya sa ta a mota sun tafi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda Umma ke maimaitawa kenan, jikinta yana rawa. Ita ma inna babar Rahama fitowa ta yi tana salati ta ce, "To banda shirme kuma irin naki sai ki bari su tafi baki bi su ba? So nake na zo na faɗa muku Umma, Anti Rauda jikinta duk jini, ko motsi ba ta yi." Ta ƙara faɗa tana fashewa da kuka ta zube a wajen. "Kukan me nake ji haka?" Baba ya faɗa yana shigowa yana kallon su. Babu wanda ya iya yi masa magana. "Ya na ga kun yi cirko-cirko kamar wanda aka yi wa mutuwa? Ke ina Rauda?" "Baba, wani mai babbar mota ne ya kaɗe ta kuma ya ɗauke ta suka tafi a mota." Baba ya ce, "Ya kaɗe ta fa kika ce? A ina ya kaɗe ta? Wane ne shi?" "Ban san shi ba baba. Ya dai kaɗe ta kuma ya saka ta a mota sun tafi." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda baba ya furta kenan ya fita daga gidan hankalinsa a tashe. Duka mutanen gidan hankalinsa a tashe yake, sun kasa koda zama, musamman Umma. Ummul Khairu kuma har lokacin kuka take yi sosai, hankalinta ya kasa kwanciya tunda a gabanta abin ya faru, kuma bata taba ganin hatsari a zahiri ba sai dai akan wannan. Baba ya dan jima da fita ya dawo. Umma ta ce, "Malam, an same ta ne?" Baba ya ce, "Ban samu komai ba, inda aka bige ta din tabbas ga jini nan har yanzu a wajen, amma har yanzu babu wanda ya zo ya ba da sanarwar ko da ƴan uwanta za su neme ta." Umma ta dafe kanta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a ina za mu same ta? Gashi har dare yayi." Baba ya ce, "Ki kwantar da hankalinki. Kowaye ya bige ta zai nemi danginta ai, ko dan kulawa da lafiyarta. Ki yi haƙuri kin ji? Ka gani ko? Ka ga illar tallan da suke fita ko? Yanzu da ba su je tallan ba da babu abin da zai same ta. Tsautsayi ne, ko tana gida zai same ta." Ya faɗa yana fita daga gidan baki ɗaya. Umma kasa magana ta yi sai tagumi da ta yi kawai. Zuciyarta na ƙuna da zafi domin bata san halin da 'yar tata mai tausayinta take ciki ba. Lokacin da Haidar ya shiga gida, ɓangaren mahaifiyarsa ya wuce, a nan ne ya same ta a zaune ita da Asad, ta saka shi a gaba tana jero masa tambayoyi, amma ko guda ɗaya ya gaza bata amsa. Yanda ya shigo ne ya saka ta bi shi da kallo ta ce, "Haidar, lafiya?" Kusa da Asad ya zauna ya yi shiru kafin ya kalle ta ya ce, "Accident na yi." Suhaima ta ce, "Accident a ina?" Kafin ya yi magana mama ta ce, "Babu abin da ya same ka ko?" "Babu mama, amma na bige wata yarinya, yanzu haka tana asibiti unconscious." "Da ranta dai ko?" Suhaima ta tambaya tana kallon sa, kai ya ɗaga mata alamun eh. Mama ta ce, "A ina take yarinyar?" "Ni ma ban sani ba, za ta tsallaka titi ne kawai."
Kawai sun fito daga kasuwa. Ina tunanin ma tana sayar da abinci ne. Tsaki ta ita ce, to me na damuwa kuma? Ba ka kai ta asibiti ba? Ta faɗa tana kallon sa, ganin yadda ya wani damu akan yar talakawa. Haidar ya ce, ranki ya daɗe, doctor ya tabbatar min da cewa in abin da aka yi bai yi ba sai an kai ta Egypt an yi gyaran a can. Ta ji ciwo sosai a kafarta kuma ni ne sila, dole in damu. Mama ta taɓe baki ta ce, izo ke, tunda dai kai lafiya kake, ka je ka huta kawai. Jikinsa a sanyaye ya miƙe. Sai a lokacin ne Asad ya ce, sorry bro. Kai ya girgiza kawai ya fita daga apartment ɗin. Look at him, akan wata yarinya yar talakawa yake wannan damuwar. Na tsani haka wallahi. Ta faɗa tana bin sa da kallo, tana yatsa na fuska. Kafin ta dawo da kallonta ga Asad da yake kallonta ta ce, wannan lokacin ba zan ɗaga maka ƙafa ba Asad, dole ne ka je ka nemo auren Jidda, ita ce zaɓi na a wajenka, sai kuma ka aure ta. Kai ya girgiza bai ce komai ba, bai san me zai ce mata ba. Bai yi magana ba Suhaima ta ji wayar na ƙara, ta miƙe za ta fita daga falon gaba ɗaya, ta nufi can ƙarshen gidan, ta hango wanda ya kira ta a tsaye yana jiranta. Hello Suhail, ina fata lafiya kake nema na ko? Ta faɗa tana kallon sa. Kallon ta yayi ya ce, lafiya lau auta, akwai wani abu da nake so na baki ne, ban sani ba ko zaki karɓa. Menene shi? Magani ne nake so ki bawa Asad ya sha ba tare da ya sani ba. Ware idanu ta yi tana ƙare masa kallo mai cike da harara da mamaki. Ganin hakan ya saka shi murmushi ya ce, ba zan cutar da Asad ba kin sani. Tunda kika ga na kawo masa kin san na ji wata magana ne da take shirin faruwa. Hannu ta ɗaga masa ta ce, bana daga cikin irin waɗannan shirman naku, kai ka sani. Ba za kuma ka bani wani abu ka ce na bawa Asad ba tare da na sani ba. Ba za ka haɗa kai da ni a cutar da shi ba. Ya matso kusa da ita ya ce, ba cutar da shi zan yi ba Suhaima. Ke kin san ba za a taɓa haɗa kai da ni a cutar da Asad ba saboda he's my favorite cousin and he's my friend. Wannan maganin da zan baki idan ya sha zai karya dukkan abin da za a aiko masa da shi. Na sani rayuwar Asad tana cikin hatsari a yanzu. Kowa neman ganin bayansa yake yi. Ki taimaka ki karɓa, ki taimaki yayanki. Suhaima ta yi masa wani kallon sama da ƙasa ta ce, kai me yasa ba za ka bashi ba? Kamar kai ma ya amince da kai ko? Eh, ya amince da ni, amma kin fi ni kusa da shi. Ke ce za ki yi ba tare da kowa ya san hakan ba. Sharaɗin maganin ba a so wanda ya sha ya san an zuba. Don haka ki taimake shi. In wani abu ya same shi dukkaninmu ya sama. Numfashi ta fesar tana kallon sa a kaikaice, zuciyarta cike da tunani kala-kala. Please Suhaima, ya faɗa yana sake marerecewa yana kallonta. Sorry I can't. Tana faɗin hakan ta juya ta bar wajen, ya bi ta da kallo yana cije baki. Ji yake kamar ya jawo ta ya shaƙe mata wuya. Yayi kwafa ya juya ya bar wajen, zuciyarsa cike da ƙunar rashin samun nasara. Kai tsaye ɓangaren sa Asad ɗin Suhaima ta wuce, tana zuwa ta tarar da shi a zaune shi da Hafiz. Ta shiga da sallama ta kalle shi ta ce, yaya, ka amince da Suhail ko baka amince da shi ba? Hafiz ya ce, menene ya faru? Yanzu ya kira ni yana faɗin wai akwai maganin da zai bani na bawa bro, wai zai yi protecting ɗinsa daga abin da za a aiko masa da shi. Ni kuma ban amince da shi ba gaskiya. You see, na faɗa wa Asad Suhail ba abin yadda ba ne, amma koyaushe ce min yake wai ya amince da shi. Yanzu kin karɓi maganin? A'a, ban karɓa ba. Ki kira shi yanzu nan ki karɓa sai a zubar da shi. In ba haka ba tabbas zai samu wani ya zuba masa ne. Daga yau ko me zai baki akan Asad kawai ki dinga karɓa. Asad ya ce, kar ki karɓa. Da mamaki ta kalle shi tace, saboda me? Idanunsa ya zuba mata akan fuskar ta ya ce, abin da nace kenan. Yana faɗa ya tashi ya shiga ɗaki ta bi shi da kallo. Hafiz ya kalle ta ya ce, ban san me yake damun Asad akan Suhail ba. Na kasa gane inda ya dosa har yanzu. Amma mu je mu sanar da mama, ita kaɗai ce za ta yi maganin abin. Kai ta ɗaga alamun haka ne suka fita a tare zuwa wajen mama. Asad kuwa lokacin da ya shiga ɗakin zagaye kawai yake yi a cikinsa. Gaba ɗaya ya rasa tunanin da zai yi. Cikin kwanakin nan mugayen mafarkai da mutane kala-kala suna ƙoƙarin cutar da shi yake yi. Dalilin da ya sanya gaba ɗaya baya sha'awar yin sarautar ko kaɗan, amma mama ta dage. Shi bai ga abin so a cikin ta ba ma kwata-kwata. Kan gadonsa ya kalla a gyare yake tsaf-tsaf, don Suhaima ce kaɗai take shiga ɗakin ta gyara masa. Sai mama bayan sun wani dogari ko baiwa ba sa zuwa cikin ɗakin don umarnin mama ne. Tunda ya kwanta jiya a kansa yake jin kansa ya masa mugun nauyi, ga wasu abubuwa kamar allurai da yake ji suna sukarsa. Kansa ya rufe ya ma rasa tunanin mai zai yi. Ji yayi baki ɗaya gidan ma yayi masa zafi, don haka sai ya ɗauki makullin motarsa kawai ya fite daga gidan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade